Ba mu yi program ba kuma ce ta mai albarka Ya Salam TV daga ɗan uwanku Ishaqa mai Annabi Ya Salam. To muna ba da haƙuri ga 'yan uwa da jikin da muke wajen mu haɗu ba. To saboda uzurruka na ɗan adam yau da kullum, to muna fatan kuma na haƙuri kuma na uzuri a halin mu na jizya ta ɗan adam. To insha Allah yau ma da mu ci gaba da ba da ƙoƙarin gudunmawar da muka saba bayarwa yau da kullum game da lafiyar 'yan uwa musulmi da kan lafiyar ɗan adam baki ɗaya. Ba za mu ware mu ce wasu bai dukkanin wanda ke fama da wani matsalolin, to insha Allah zai yi nasara. Sabi yau tambayoyi sun ɗan yawa akan abu zuwa biyu uku akan yankewar ruwan sperm ko kuma ce yankewar ruwan maniyyi ko kuma rashin saurin inzali, duk suna haifuwa ne akan wasu dalilai da matsaloli kamar ciwon sanyi ko a ce basir ko a ce wata buguwa yakan iya haifar da wannan matsaloli daban-daban. To insha Allahu yau dai duk wanda ya sake fama da wannan za mu ba shi wata sirri mai sauƙin gaske kuma sirri na mujarrabi. In ya jarraba in Allah ya yarda zai ji daɗi kuma za a yi nasara da yardar Allah. Abin za a nema abubuwa ne da ka sani na yau da kullum, kuma insha Allahu in aka jarraba za a ji daɗi, za a dace. Allah kuma ya taimake mu. Sabida tambayoyi suna da yawan tsawaitawa akan saurin inzali, saurin inzali. Haka zalika wata za yawa menene ke kawo lalacewar ruwan sperm ga ya yanke ba shi da kauri. Za ka ga mutum yana ɗan fara ba zai wuce minti 2 zuwa 3 ba. Mu'amala ta aure ga samu ya kawo kuma kaga jiki zai mutu, kaga bayan damar ya ƙara komawa sai wani lokaci. To amma in dai kana amfani da wannan sirri ɗin na tsawon lokuta, kana amfani da shi da kullum, da ka samu ƙarfin jiki wanda kuzari inda ba ka yi tunani ba wanda ba ka yi tsammani ba. To na farko dai abin da aka nema abu biyu ne ko zuwa uku. Dan shi ne abin da aka nema. Na farko dukkanin mu dai kowa ya san asalin madara ta shanu ko ta ruwa. Duk ta samu za ka yi amfani da ita ko kuma a ce maka Peak milk. Haka zalika kowa ya san dibino, in ka samu dibino mai kyau ka wanke shi ya wanku, sai ka raba shi biyu. In ka raba shi biyu, in ka tabbata ya rabu biyu, sai ka ƙara ɗaure shi, sai ka zuba shi a kofi ya samu minti 5 ko 6. Sai ka samu nonon ka madara masa kofi da ko rabin kofi. In ya samu minti 5 dibino tabbatar ya cika, kana cin dibinon kana shan madaran nan, kana cin dibino kana shan madaran nan. Ka yi shi da safe, ka yi da yamma, haka yi tsawon kwana 3 ko zuwa 4, to za ka tasirin abin da yake magana. Son samu a ce ka samu kamar kwana 5 ko fiye da haka, sannan ka je ga iyali za ka yanayi. Sai yana bin dukkan jiki ne kuma yana bin sassanin jiki ne baki ɗaya. Za ka ga alfanunsa fiye da inda mutane suke tsammani ko suke tunani. Wannan sirri ne kaɗan daga cikin sirrin dibino. Saboda dibino ma iya da sirri da yawa kuma yana ba da gudunmawa da taimakon da mutane da yawa ba su hankalta a kai ba. Ina ga wannan shine sirrin da bayar, sai ba masu bidiyon ya tsayi. Ku jarraba wannan sirri sannan ku gaya wa 'yan uwa su ma su jarraba. Ka ɗauki tsawon sati kana yin wannan abun, insha Allahu za ka biya wa wata ma shawara ko kuma dukkan wani mai iyali zai bai shawara. Wannan sirri ne na maza baki ɗaya kawai, banda 'yan uwa mata. In Allah da su ma za mu kawo masa nasu sirrin da yardar Allah. Muna tunatar da mutane duk wanda ya fara zuwa shi ne zuwa channel na farko, kar ya manta da yin subscribe sannan danna ƙararrawa alamar sanar da zarar mun sake sabon shirin na wani bidiyo nan mai albarka da ya same shi. Haka zalika muna tunatar da duk mutum da ya san ya tambaya zai mai tana a comment section. Haka zalika duk masu son product ɗin masu sauran kama zai kira mu kai tsaye ta number waya ko kuma su mana text message, sannan mu ci daga baya su kira. Sannan kar a manta da like da share ga sauran al'ummar musulmi domin su amfana, sannan ka yi wa Annabi Rahama salati. Na ga na mu dakata na masallaci na Muhammad wa ali Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.